Ku yi ƙoƙari tunda za ku yi halin Sayyidina Umar, ku yi ƙoƙari ku faɗi gaskiya, saboda Sayyidina Umar bayya magana wadda ba gaskiya ba.
Radiyallahu anhu.
Bayya yin magana wadda ba gaskiya ba. Don haka in za ku yi magana, ku yi ƙoƙari ku faɗi gaskiya ko siyasa kuke yi, saboda akwai tarihi. Kuma wannan maganganu naku mun saba jin su dama, ba mamaki, saboda rena talakawa ne. Ka zo abin da baka yi ba, ka riƙa cewa ka yi. Talakan yana ji, yana gani, yana sauraro. Talakan yana cikin wahala, ku kuka sa cikin wahala. Talaka bai san wani wahala da Nijar take ciki yanzu, bai san ta ba. Mulkin ku shan adalci. Idan mu ba mu da adalci, to ya kamata ku ku yi adalci. Yanzu kana jin adalci ne ku ku shiga cikin harkokin jama'a, kuna karya inda ba gaba? Duk wanda ya bi ku, ko da bai da gaskiya, ko da ya ci kuɗin ƙasar nan, ko da kun tuɓe mashi riga don ku kai shi gaban kotu, in ya bi ku, babu zancen cewa shikenan ya bi gaskiya, shine adalci kake ji? Shikenan wannan kuke da adalci, shine halin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wato ya ce amma yara har yanzu suna ƙarƙashin bishiya suna karatu. Wato kar ku yi aikin propaganda. Da muka zaɓe ku dan shekara 5 ne muka zaɓe ku, ba mu zaɓe ku ba dan shekara 3. Yayin da kuka shekara 5, ku zo ku nuna mana cewa babu ɗan lakwal, yaron lakwal guda wanda yake zuwa yana karatu a cikin ƙarƙashin ƙasa. Bayan haka kun ce a cikin bisa ƙasa. Yanzu bayan haka kun ce mana ai matasa dukansu sun samu aiki. Wai cikin wace Nijar muke na Lado?
Mun ce yawancin matasa.
Yawancin matasa sun samu aiki. A cikin wace Nijar, ina zuwa, a cikin wace Nijar muke, Président Lado? Kai fa shugaban jam'iyya ne, kar ka faɗi abin da gobe tarihi zai maido maka. Wato abin da ke son gane, wato har yau, ina zuwa, har yau har gobe, alkawali wanda ka ɗauka na ɗaukan yara ma'aikata 50,000 a kowace shekara, har yanzu ka ɗauke su ba.
Na gode, Alhaji Dudu.
Aka ce shari'a ta taɓarɓarce, har akwai wasu mutane da suka wuce ba a iya kama su kuma ba a iya musu shari'a a cikin ƙasa. Ka gaya mini, duk aikin da aka yi, menene ribar shi?
Na gode, Alhaji. Na gode.
Masu mulkin mu har yanzu ba su fahimci siyasar ba ma. Inda ka karanci abin da suka faɗi, wato su kansu ba su fahimci menene na siyasa, menene ci gaban ƙasa, me demokradiyya. Sa aza mulki, ka zo da sojina a baya da bindigogi a gaba da ɗan wiwi a saman ka, shine mulki. Wato a abin da na fahimce su kenan, ni ban fahimci haka da suka fahimci mulkin ba. Wato ban fahimci son mulkin su har ya kai idanunsu an samu shamaki, ba sa iya ganin ƙasar nan da talakan ƙasar nan da gaskiya, su faɗi cewa ƙasar nan ana cikin wahala. Ba kunya ba ne. Mu ba mu ce ba a cikin shi wata 36 ba a yi ba komi. Da les Nigériens nourrissent les Nigériens. Wato
ɗan Nijar ya ci da 'yan Nijar.
Ba a ci, wato ɗan Nijar ɗin bai ci da ba 'yan Nijar, kuma 'yan Nijar ɗin ba su ci da ba 'yan Nijar, amma 'yan Nijar sun ci da 'yan ɗan Nijar.
Kamar me kenan?
Wato sun yi aiki, ka su ga sun yi ba. Ka je ka ga inda babu abin da aka kawo alkawari talakawa cewa shi ba siyasa ba slogan ba ne siyasa, ba zauwa ba ne a riƙa marketing, wato a riƙa tallar abubuwan da ba gaskiya ba. Yanzu duk wannan abubuwan da suka ce sun yi, kaga na saurari discours ɗin shugaban ƙasa inda yake cewa za mu yi kwalta ta hanya kaza, za mu yi kwalta ta hanya kaza, za mu yi kwalta ta hanya kaza, za mu yi kwalta ta hanya kaza. Kwalta 'yan Nijar za su ci yayin da muke fama da noma da kiwo?
Ga troisième.
Yayin da, don Allah ka bar zancen na Audu. Ku ba ana yin siyasa ba ne dan kawai a yaudari jama'a, ba ana yin siyasa ba ne dan neman suna, ba ana yin siyasa ba ne dan ɗaukar ita jama'a ɗin ba ta fahimci komi ba. Wato duk ɗan adam wanda ya ɗauki niyya zai yi siyasa, wato dan ya fidda ƙasarsa ne daga cikin wahalhalu, dan ya ayyana gaskiya da adalci, dan ya kiyaye doka da shari'a a cikin ƙasa, dan ya girmamar da waɗanda suka zaɓe shi da waɗanda ba su zaɓe shi ba, ba dan ya riƙe wasu ba daga ciki ya bambanta wasu, dan ya haɗa kanun 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa zama wa da ƙane. Waɗannan su ne kake sa ka ɗauki mulki a cikin ƙasa. Duk ɗan ƙasa, duk shugaban da yake saurara wa makaɗan siyasa, waɗanda makaɗa ne na siyasa, su ba ruwansu, in dai za su sha, to duk talakan ƙasar nan ma ya kasance baya da rai, su suna iya taka su wuce. Idan irin waɗannan ne siyasa, to bai da amfani. Don haka kenan irin waɗannan wanda suke cewa kuna so bukwa so haka za mu yi, wannan zance ne irin na waɗanda suke da ra'ayin mulki na kama Ra'ayi na danniya.
Na gode, Alhaji. Na gode.